الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تؤسر. نعم.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة، أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق، وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم
والله بما تعملون بصير.
الله.
To wannan ita ce suratul Mumtahina ko Mumtahana. An bashi da wannan suna saboda akwai wata mace wacce ta taso zuwa Madina, saboda waɗanda ya kasance mutanen Makka waɗanda ya kasance ba su karɓi musulunci ba. To ita wannan sura ita ma tana ƙoƙari ne irin yadda za a daidaita a sulhunta, kamar yadda aka yi da irin su Bani Ƙuraiza ko wasu daga cikin kafirai waɗanda aka yi sulhu da su, wanda surar da ta gabata ta faɗi irinsu. To ita ma wannan sura sai ta ci gaba da irin nata salon na irin wannan daidaitawa ɗin. Can tsakanin ko Yahudi ne ko tsakanin munafukai, nan kuma tsakanin mushrikai na Makka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da almuhajirun suka baro can Makka suka dawo Madina saboda ƙuntata musu, saboda uzura musu da kashe waɗansu da korar waɗansu da musguna waɗansu, suka abin to kuma sai gashi tunda yanzu ya zama ana cin shekara ta 8 ma Ana shirye-shiryen da za a tafi Makkan ma gaba ɗaya a buɗe ta. Sun san yanzu kuma lallai an fi ƙarfinsu, bisa waɗansu suke ta ƙoƙari maza-maza su taho, wato ba ma sai an je Makkan ba. To shine a cikin surar akwai inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhun Allahu a'lamu bi imanihim. Ya kuma inda kuka imani, idan muminai mata sun zo gurin ku sun yi hijira daga Makka, to ku jarraba su. Allahu a'lamu bi imani, amma fa Allah shi ya fi sani, muminin ne ya sani, in ba mumine ba ne ya sani, so ke kuma ku sani muminan ne ko ba mumine ba a fahimtar ku. Amma shi tuni Allah ta'ala ya san waɗanne iri. Saboda wannan lafazin aka kira da wannan suna Mumtahina. Ayoyin ta 13, wacce ta gabata 24, wacce take gaba 14, wacce take gaba 11, wacce take gaba 11, wacce take gaba 18, wacce take gaba 12, wacce take gaba 12, shi kenan an gama izini. Sai mu 31 ta bara. Kuma duk waɗannan surorin gaba ɗaya har ƙarshen surar Tahrim dukan na Madina ne. Yadda kuma dama ayoyin Madina suke ko kuma surorin Madina su sukan kasance ne su yi bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce, ba abin da ya shafi tabbatar da aƙida ba. Wannan an gama da shi tun a Makka. Surorin Makka, Makkiya, suna magana ne akan tauhidi, kaɗaitakar Allah, in an mutu za a tashi, za a yi hisabi, da kuma hujjoji na tabbatarwa Allah ta'ala shi kaɗai ne. To su abin da suka yi kenan. Wannan kuma hukunce-hukunce, tunda yanzu an kafa gwamnati. To wannan kenan. Ita surar ta sauka ne kamar yadda kira ga muminai, ya ayyuhallazina amanu la tattakizu aduwwi wa aduwwakum, kar ku riƙi miƙiyina da miƙiyanku ko maƙiyaina da maƙiyanku, riƙe su auliya'a, masoyanku, waɗanda kuke ƙauna, waɗanda kuka ba su jibintar lamarinku, kar ku yi wannan. Wannan ku ya faru ne akwai Hatib bin Bal'ata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya tsaf za a je a afkawa Madina, a Makka, a buɗe Makka shekara ta 8. Saboda haka Makka cikinsu ya ɗoruwa, ba san makomarsu ba. Sun san abin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun san abin da suka yi wa sahabbai. To yanzu gashi Allah ta'ala ya rinjayar da su a kansu. Inda su suke mulki da su, to yanzu su suke mulki da su. In suna gada sun fi ƙarfinsu, to a yanzu sun fi ƙarfinsu. Yanzu sai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka ga dama su yi da mutanen Makka. Duk ƙarfin mutum, duk mulkinsa, duk jama'arsa, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi shi komai da komai. To ana haka wata mace ta zo daga Makka ɗin tana neman taimako. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka taimaka mata, za ta koma.
Sai shi Hatib bin Balta'ata ya ba ta dinare 10 da kuma tufa na alfarma, sannan ya kawo wasiƙa ya ba ta, ya ce ta kai wa mutanen Makka. Kamar za ta ƙide, ya matsanta mata, ta karɓa, ta tafi. Tana tafiya sai Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan mata fa Hatib bin Abi Bal'ata ya rubuta wasiƙa ya ba ta ta kai wa mutanen Madina, ta sanar da su shirye-shiryen da ake za zuwa a faɗa musu, su san ni. Tana nan cikin ayari a daidai wani guri da ake ce da shi Rauratu Kak. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya nemi Sayyidina Ali da Umar ne da Yasir, da akwai dai wato sahabai suka tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta ki baku takarda, akwai takarda a gurinta, in ta ki baku, in ta kama ma ku kashe ta, ku kashe ta. Suka je ku suka samu wannan ayar, sai ga wannan mata. Ina takarda da Hatib bin Abi Bal'ata ya baki? Sai ai ni ba wata takarda ne, ni bai bani wata takarda ba. Ina za ki fito takardar ko kuwa? Wallahi tallahi bai ban tarrantse. Har sun kaman sun haƙura. Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya zaro takobi ce wallahi ko dai ki fito takardar ko kuma na datse miki kai. Shine sai ta fito takarda daga cikin kitsanta. To ana kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga abin takarda take faɗa cewa Hatib bin Abi Bal'ata yana sanar da mutanen Makka ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiri zai zo ya faɗa muku. Saboda haka sai ku kwan da sanin haka, ko kuma ku yi tanadin da za ku yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi kuma Haɗib, me yasa ka rubuta wani takarda? Za a zaro takobi za a sare masa kai. Sai ce a ƙyale ni na yi bayani. Shi ne yake cewa duk waɗanda suka yi hijira daga Makka ɗin nan suka taho Madina, suka bar iyalansu a Makka, suna da dangi da ‘yan uwa waɗanda za su kula musu da iyalansu da komai da komai nasu. Ni kuwa baƙo ne a Makka, ba ni da kowa, na baro matana, na baro iyalina, ba ni da wanda zai kasance ya kula min da su. To shine sai yi amfani da wannan dama don saboda na nuna musu kamar ina tare da su, har na ba su labarin abin da zai cutar da su, ni kuma su kare nawa iyalan. Amma tun da na musulunta ban taɓa riya kafirci ba, ban taɓa munafici ba, zuciyata ba taɓa gezau da addinin musulunci ba. Saboda haka ina nan akan imanina, ban yarda ba, ban kafirta ba, kuma ni ba munafici ne ba. Kawai dai dole ce ta sa ne wannan. Kuma na san a yadda musulunci yake a yanzu, da zan rubuta takarda ta kai nawa ba za ta tasirin komai ba, dole sai an galaba da su.
Dole sai an yi galaba da su. Yanzu an fi ƙarfinsu, ba lokacin da wani munafici zai wani tasiri ba. Na san da haka. Sai Sayyidina Umar ya zaro takobi shi, ya Rasulullah, ka ƙyale ni na datse wuyan wannan munafiki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na yarda da abin da ya faɗa gaskiya ne. Kuma Umar, ko yiwuwa fa Allah ta'ala ya ce duk wanda ya halicci yaƙin Badar ya gafarta masa, ya je duk abin da zai yi a duniya, Allah ba zai sake rubuta masa zunubi ba. Allah ya ce da ahal Badar, i'malu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuka dama. Shi ku ya halarci Badar. To a nan ne jikin sai na Umar ya sanyi, hawaye ya zubo masa. Ya ce wallahu a'lam, wallahu rasulu a'lam. Allah da manzo suka fi ni sanin abin da ake ciki. To saboda haka wannan sura ta sauka ne akan shi wannan Hatib bin Abi Bal'ata. To shine Allah ta'ala sai ya saukar da abin da kuka ji an karanta, ya ayyuhal ladina amanu, da kuma da kuka yi imani, la tattakizu aduwi wa aduwwakum awliya, kar ku riƙi maƙiyanku da maƙiyana, maƙiyana da maƙiyanku su zama cewa su ne maƙimantan lamarinku, masoyanku, wanda za ku riƙa yin hulɗa da su, kuna nuna ƙiyayya ga muminai, adawa ga muminai, ko kuma kuna nuna soyayya gare su da aminci gare su. Kar ku yi wannan. Allah ta'ala ya hana. Tulquna ilayhim bil mawadda, ku riƙa gamuwa da su, kuna hulɗa da su bil mawadda, da ƙauna da soyayya. Wa qad kafaru, alhalin sun kafirce, bima ja'akum min al-haqq, da abin da ya zo muku na gaskiya. Sun kafirce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kafirce da Alƙur'ani. Su waɗannan kafirai fa da kuke ƙoƙarin cewa ku ƙulla soyayya da abokantaka da su, wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq. Sun kafirce da abin da ya zo muku na gaskiya, shi ne Alƙur'ani nan da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yukhrijunar rasula, su ne waɗanda kasance suke fitarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa iyyakum, suke fitar da ku kuma, wanda wannan ce ta sa kuka dawo Madina. Waɗansu suka tafi Habasha, waɗansu aka kore su, aka fitar da su daga cikin gidajensu, waɗanda ba su samu damar mayin hijirar ba, kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana irinsu a suratul Nisa. Saboda me suka fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka fitar da ku daga cikin kuma garinku da gidajenku da dukiyoyinku? An tuminu billahi rabbi, wai don saboda kun yi imani ne kawai da Ubangijinku, Allah Ubangijinku. Wannan shine kawai dalilin da ya sa kawai. Ba zagin su kuka yi ba, ba dukan su kuka yi ba, ba wani abu ba, abin da kuka yi musu, illa kawai don kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne kawai. In kuntum karajatun ku a lokacin irin nake jiro a yin karar tsallake wani.
In kun fito yaƙi fi sabilillah, saboda yanzu fa an fito ne, yaƙi aka fito, za a tafi Makka, za a je za a ci Makka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama baya so, ba wai inda za a kai wa harin ba su san zai fito ba, a'a, ko da sahabban, ko da mutanen Madina baya nuna musu inda za a je. Duk yaƙin da za a tafi, in an ce za a fita ko ran 10 ga wata, me yawa kawai sai a fita tun ran 5 ga wata. Ko kuma an ce a nuna cewa za a tafi yaƙi gari kaza arewan Madina, to idan aka fito kawai sai a yi kudu. Su kafirai da munafikai sai ɗauka can za a yi. To ko da yaushe sai ya yi talwihi don kar a gane inda, don kar ya kasance kafirai da munafukai kasance sun gano dandanan a ɗauki mataki. To amma sai ga wani ɗin bayan duk an yi wannan abin an shirya za a fita, ba wanda ya san ina za a je. Amma kawai sai ga wani ya rubuta takarda ya gaya musu. Wannan gaba ɗaya ya rushe tsari na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai har kun fito yaƙin ne fi sabili, kowane irin yaƙi ma jihadan, kowane yaƙi ne daga yanzu har tashin alƙiyama, har a baya, in dai ya kasance an fito za a tafi yaƙi, to kar a yadda a ƙulla wata yarjejeniya, a sanar da waɗanda za a je a yaƙa, a ƙulla wata soyayya da su. In dai kun fito yaƙi saboda bin umarnina, wabtiga'a mardati, da kuma neman yardata, bai kasance ya zama cewa tusirruna ilayhim bil mawadda, kuna nuna soyayya a gare su a ɓoye. To duk abin fa da za ku yi, kar ku yi tsammanin cewa ban sani ba. Allah ta'ala ce wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Ni na san duk abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Saboda haka kun ji kenan. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wa man yaf'alhu minkum. Amma duk da wannan gargaɗi da nasihar da aka yi, duk wanda fa kuma ya yi haka nan gaba, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa ya ɓace, ya kuskure tafarki wanda ke shine madaidaici, shine tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Su fa yadda kafiran suke, duk yadda za ku nuna musu ƙauna da soyayya, in ya saka hukum, in fa har fa suka same ku ba, kar ku yi tsammanin cewa za su bar ku. Ya kuma da kuma a'ada'a, su kuma akasi za su zama, sai su zama a'ada'a, maƙiya, ba masoya ba. Duk abin da maƙiyi zai wa maƙiyin sai shi za su yi muku, su kashe ku, su wulaƙanta ku, duk abin da zai musguna muku shi za su yi muku. Ya basuɗu ilaikum aydiyahum, sai su miƙo hannayensu, ma'ana da kashewa, da wulakantawa, da kora, da fitarwa daga cikin gidaje. Su fa abin da za su yi kenan. Haka nan ma su saki harshen su bisu'i, wato da ɓatar da ku, da zagi, da munanawa, da musgunawa, da aibatawa. Wai Allah a maganganu ne haka ko ma a waƙe ko a wani. Wa waddu law takfurun, sai ta yin fata ina ma kun zama kafirai kamar su. Za su yi ta ƙoƙari Ba ma a yaƙi ko a za su ta ƙoƙari ko ta halin yaya suka cewa yardunakum ba'ada imanikum kuffara, su mai da ku kafirai bayan imanin naku, saɓanin ku da kuke nuna musu ƙauna. Saboda haka duk wanda ya kasance ya biye musu bai ji wannan gargaɗi da nasiha ba daga cikin tolan tamfa'akum auladukum, ‘ya'yansa za su iya amfana mar da komai ba, su kare shi daga azabar Allah, su kare shi daga uquba ta saba wannan nasiha. Hakanan arhamuku, hakanan danginku. Yawmal qiyama, a ranar tashin alƙiyama, idan ya kasance ba a yi waƙafi ba, in kuma an yi waƙafi to ba za su amfanar da ku da komai ba a duniya ma da lahira. Su kare ku idan yaƙi ya zo, ko wata masifa ko wata bala'i ko wani bala'i ya zo saboda wani aikin naku, ba wanda zai iya kare ku saboda wai kusantaka da kuke da shi, ko ɗanku ne ko ɗan uwanku ne ko abokinku ne. Yawmal qiyamah kuma yufsalu bainakum, a tashin kiyama kuma za a rabe tsakani. Wa mutazil yawma ayyuhal mujrimun, za a raba mutum da ‘ya'yansa da ‘yan uwansa da danginsa gabaki ɗaya, ba za su taimaka mar da komai ba. Yawadul mujrimu an yaftadi baina izin bibani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'i wa anfir jami'a thumma yunji. Sai fatan cewa a wannan ranar da ma ba da ‘ya'yan nasa, da ma ba da ‘yan uwan nasa, da ma ba da matarsa ko matansa, ya ba da su, su a sa su azabar, shi kuma a sa shi a rahama. Ba za su amfani ku da komai ba. In kuma su kafiran ne waɗanda ya kasance kuka nuna ƙauna da soyayya gare su, kuma ba za su amfani ku da komai ba. Duk abin da za ku aikata, duk abin da mutum zai aikata wanda a surarsa tana nuna kamar yana gaba da kafiran ne, amma a zuciyarsu yana san su, ko kuma a baɗini kamar baya san su, amma kamar a zahiri hakan nan yana nuna kamar yana ƙin su kamar taƙiyya ko duk dai Allah ta'ala ya sani. Wallahi ma ta'malul basir. Allah ya kasance mai basira ne a abin da kuke aikatawa. Ko meye niyyarka, shi Allah ta'ala ya sani. Nan ne ya kasance niyya ita ce take tafiyarwa da duk aikin da mutum yake, saboda Allah ta'ala yana kula ne me a zuciyarka, ba wai menene kake aikata ko menene ba, me a zuciyarka. Za ka cewa wani aikin kaman hotonsa, surarsa, kaman ba Allah aka nufa ba, kuma ashe Allah, shi Allah ya san shi aka nufa. Kuma za ga surar aikin a zahiri kamar Allah aka nufa, shi kuma Allah ya san ba shi aka nufa. Shi yasa littafin nan na Al-Madkhal na Ibn al-Hajj babban littafi ne, babu irinsa a babinsa.
Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu anhu yana cewa da bai samu wannan littafi ba a rayuwarsa, da mutuwa zai da baƙin ciki. Yana da sifili guda huɗu. Ya wallafa littafin ne gaba ɗayansa akan niyya. Ya take tafiyarwa da komai. Saboda dan ka ga mutum yana wani ayyuka waɗanda sun yi kama da ba aikin Allah ba, kar kai saurin wato sakar baki a kansa, ka ce za ka aibata shi, ka ce za ka ɓata shi, baka san menene a zuciyarsa ba. Har yake cewa da za ga mutum a tsaye a gaban gunki, ya ƙura wa gunki ido, kamar wani girmama ido, kar ka ce bauta mara yake. Mewa yana kallonsa ne ya ƙare mar kallo a zuciyarsa, yana cewa yanzu wannan wai shi ne za a ce wai ya fi Allah mahalicci. Yana faɗar abubuwan da suke ƙara tabbatarwa da cewa Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Shi abin da yake mai yiwa haka ne a zuciyarsa. Haka ma in ma imanin ne, kana tare da mutum a kuna ma a masallaci, yanzu ga yadda ka fahimci aƙidarsa, ga yadda ka fahimci manufarsa, ga yadda ka ya tashi daga wannan al'amudi ya koma wancan, to kar ka ɗauka fa har yanzu yana kan wannan. Mai yiwa da fahimtar da kai masa ɓatacce ne, to miya da ya tashi daga nan ya koma can, ƙila ya canza a zuciyarsa. Allah kaɗai shi ne zai san haka. Saboda haka a daina hukunta mutane da abubuwan da ake gani yana bayyana a zahiri a tare da su. Shi Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda zai kasance yanke hukunci a ranar tashin ƙiyama, daidai kai ko ba daidai ba, abin da ya yi bin Allah ne ko ba bin Allah ba. To haka nan dai tafiyar da littafin zai nuna maka niyya ita ce, ba wai sai lallai wai a sallah ko ibada, cewa gafalalle shi ne zai kasance motsinsa da shirinsa ya tafi a banza, ba za a rubuta masa wani alkhairi ko wani lada ba. In ka tashi daga gida da niyyar cewar a zuciyarka za ka haɗu da ‘yan uwanka ne musulmi, in kun haɗu ka saka farin ciki a zuciyarsu, za a baka lada. Bari a ce za ka yi wani taimako a zuciyarka sai ka bar da wannan niyyar. In kuma kai mai sana'a ne, ka tafi da niyyar cewa wannan sana'ar da za ka je ka yi, za ka yi ne a kan Allah ta'ala ya hore ka da neman halal. Sannan kuma za ka yi ne don saboda ka taimakawa kanka a kan ka ci halas, kuma ka kula da kanka saboda jikinka shi ma yana da haƙƙi a kanka. Kowace gaɓa a jikinka tana buƙatar lalle lalle ka ba ta abin da za ta ci don ya zama ta ci gaba da rayuwa ita ma. Ka tafi ne don saboda idan kana da iyalai, wai Allah mata ne, ‘ya'ya ko iyaye ne ko waɗansu da kake ɗauke da nauyinsu, ka samo abin da za ka zo ka taimaka musu. Ka tafi ne don saboda ka rufawa kanka da iyalanka wato sutura asiri. Ka tafi ne don saboda ka hana kanka bara, bara haramun ce sai idan akwai larura. Duk wannan fa kowane ɗaya daga ciki sai Allah ya baka lada. Kuma duk wanda ya zama kai masa wani abu ya ji daɗi a sana'ar taka, faci kake yi, makanike ne kai, noma ka, menene ka tafi, Duk wanda shi kuma ya ji daɗi sai Allah ya baka abin da ya tafi ya aikata, sallah yayi, ciyar da iyalansa yayi, duk ladan sai Allah ta'ala da aka bashi shi kuma sai an zo an baka. Wannan fa niyyar kawai da kai. Saboda za ka iya yin niyya 10, niyya 20 a abu guda ɗaya. Saboda haka dukkan wanda ya kasance mai basira ne, faƙihi ne, to ba zai yadda numfashinsa kowanne guda ɗaya ya tafi a banza ba. Zai tafi ne a ibada. In kana bacci ma a ci gaba da rubuta ma lada, na yi baccin zan kwanta don saboda jikina ya huta, don shi ma yana da haƙƙi a kaina. Zan yi baccin nan ne don na samu tashi, in samu ƙarfin jiki, in tashi ne aikin ibada ko daddare, sallar asuba. Gobe in samu fita wajen aiki, wajen sana'ata, wajen karatu, wajen kaza ɗina da karsashi. Irin yadda duk wanda na gamu da shi ba zan zama cewa cikin lala da kasala in ɗaure mara fuska, haka zan fita da karsashi da komai da komai. Duk wannan duk niyya ce. Kana bacci ana ta rubuta maka lada gwargwadon wannan niyya ɗin. Sai ga cewa idan gundarin sallah ɗin ko gundarin azumi ko gundarin wata ibada bata shigar da kai aljanna ba, sai ga irin waɗannan abubuwan su za su shigar da kai aljanna. Saboda haka ba a rena aikin alheri ko mai ƙanƙantarsa. Ka yi shi baka sani ba ko shi ne sanadiyar samun gafararka. Kilaki Bani Isra'il karuwa takare yana zaga rijiya, sai su ɗauka cewa ruwa yake so ya sha. Saboda ta zo ta ɗauki takalminta ba guga a gurin, ta ɗaura gyalanta ta sa, ta ɗebo ruwan ta ba shi ya sha. Ya lasa. Allah ta'ala ya aiko wa annabin wannan zamanin na farko, Allah ya yi munna da abin da ta yi, aka ba ta awa daga Rabbul Izza. Na biyu, duk taɓargazar da ta yi a duniya Allah ya gafarta mata don wannan. Na kuma uku, Allah ya yi mata tukwishi da aljanna. Kaga ba wai sallarta, azuminta, imaninta shi ne ya bata wannan ba, wannan karen da ta taimaka. Sahabbai suke mamaki, kare fa kenan. Ya Rasulullah, wanda aka umarce mu a kashe shi. Shi to ai shi Allah ba karen yake dube ba. Hantar karen da aka jika hanta, ai kowa iya da hanta. To nan Allah ya duba tun da ta jika hantar kare, ya fita daga cikin kishirwar da yake ciki, to shi yasa aka yi mata wannan. Haka karkare na aiki na alheri komai kankantarsa. To abin da za mu, ina jin ko a iya waɗannan ma za a tsaya ko? Za a ƙara. Mun fara jero bayanai game da falalar surar Suratul Hashir da kuma ayoyin ƙarshe na Suratul Hashir. Mun faɗi wannan Ismul Azam wanda aka samu daga sahabbai da ruwaya iri iri iri, har da ruwayar Barra bin Azib, har da ruwayar Sayyidina Ali kansa. Saboda ina fata za a riƙe wannan saboda mujarrabi ne. Kuma mun kawo Ismul Azam wanda yake cikin Sura Ali Imran. Wanda muka ce wannan a maganganun malamai shine magana ta 34. To, daga cikin maganganun malamai, wato magana da za a ce ko ta farko, duk a ruwayoyin nan gaba ɗaya, na ce maganganun malamai ya doshi 100 saɓanin da suka yi, wanne ne Ismul Azam, wanne ne Ismul Azam, wanne ne Ismul Azam. Amma dai in za a ce sanadi ruwaya Ta Ismul Azam da aka danganta ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu wani wanda ya fi inganci a wannan babin kamar waɗansu hadisai guda biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar lallai Ismul Azam. Hadisin farko wanda shine ya fi inganci, amma hadisan guda biyun har yanzu. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu alladhi la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan shine na farko. Wannan duk a maganganun malamai na Ismul Azam, wannan shi yafi ingantaccen sanadi, wato hanyar da aka rawaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sauran ba su kai shi ba. Na biyun kuma shine Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta, la ilaha illa anta al-hannanu al-mannanu badi'us samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya arhamar rahimin. Wannan shine na biyu wanda ya zama cewa shi yake bin wancan a ƙarfin a ruwaya mai ƙarfi. Wato akan ce a wannan babi ruwayar wani ita tafi inganci, ba ana nufin kaman shi hadisin ya shiga irin yadda za a ce a yi ingantacce ne Buhari kaza kaza, a'a. In dai ana yin magana akan wannan abin da ake magana ne, to wannan hadisin to shine wanda ya fi kowannen ruwayar wannan iri kaza ita ce tafi inganci, inda ake nufi kenan. So daga waɗannan hadisai guda biyu da aka samo daga manzo sallallahu alaihi wasallama, Allahumma inni ashhadu bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka alhannanu almannanu badi'us samawati ya dhal jalali ya hayyu ya qayyum. Haka yake kamar yadda in na rage wani abu a da to gashi yanzu na kawo. Saboda haka me ya rage idan ya kasance za ka roƙi Allah subhanahu wata'ala da waɗannan sallah azam gaba ɗayansu ko kuma da guda ɗaya, in ka bi ƙa'idoji na roƙon Allah subhanahu wata'ala, yin alwala da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a farko, kuma sai ka roƙi Allah subhanahu. Amma kar ka manta wannan huɗuba ta ismul azam kowane iri ne, bayan ka gama karanta ya to sai ka ce Allahumma ya man huwa hakaza, ya wanda yake haka, walaysa shay'un hakaza gairu, babu wani wanda ba shi ba da yayi kama da shi, kai kaɗai kai kake da wannan su don saboda ismul azam siffa ce ta Allah shi kaɗai. Duk ismul azam shi kaɗai yake da wannan siffa, wani halitta ba shi da wannan siffa. Ya man huwa hakaza walaysa hakaza shay'un ko ahadun gairuhu, as'aluka an tusalli wa tusallima ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa an tafa'ali kaza kaza. Sai ka faɗi abubuwan da kake so Allah ta'ala ya yi maka, jawowa alkhairi ne ko kuma ijewa sharri ne. Shi shemar ismul azam bambanci da sauran addu'o'i shine In dai ka roƙi Allah da shi, to a take ba wani jinkiri Allah yake amsawa. In ka roƙi Allah abu, a take Allah ta'ala yake bayar. Saboda idan ka yi shi, kana neman wani abu, sai ka tafi kawai neman kai tsaye. In ma da gun da ka je aka hana ka ko baka samu ba, ko ma ka gani yanzu. Don me? Saboda ka roƙi Allah subhanahu wata'ala da sunansa mafi girma. Dukkan sunayen Allah subhanahu wata'ala masu girma ne. To amma kuma inda ya zo a hadisi, akwai wani ya fi wani girma ɗin. In ka ɗauki Allahu, inda waɗansu musamman sufaye arifai za ga shi ne Ismail Azam ɗin. In ka ɗauka za ga yi kowane ai suna, shi wannan shi ne suna alami, proper noun na Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane suna sai a ce da sunan Allahu ne. Ar-Rahmanu sunan Allahu ne, Ar-Rahimu sunan Allahu ne, Al-Maliku sunan Allahu kenan, Al-Quddusu sunan Allahu. Amma ba ka ce Allahu sunan Ar-Rahmanu ba. Dan ba Ar-Rahmanu kawai shi kenan sunansa. Qul du'u la a'budu Ar-Rahman. Ya faɗa to, amma dai Allahu shi ne sunansa wanda ya kasance na zatinsa. Yana ganin mata yi mu dakata hako saboda tsawaita mutane. Saboda haka abin da makaranta daidai, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya amsa, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.